Ya Abdullahi.
Ina nan ina yi, har yanzu dai ni ne, ba ku samu canji na ba. Balle in zauna, wai har in ce zan huta, in dai samu in sarara, mana hutu Shata, ka riƙa dai.
Waɗanda ke biye da wannan tasha ta BATV, ina muku maraba da kasancewa cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah. In har kuna biye da mu, a kowane mako wannan shiri zai riƙa kawo muku tarihin marigayi Dr. Mamman Shata Katsina. A wani shekara aka haife shi? A wani shekara ya fara waƙa? Waƙoƙinsa nawa aƙalla? Me ina asalin dalilin yin waɗansu waƙoƙin? Sannan ina dangantakansa da sauran mawaƙa da masu kuɗin ƙasar nan? Waɗannan amsoshi za su riƙa zuwa muku ta bakin babban baƙonmu Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, wanda yana ɗaya daga cikin mawallafa littafin nan mai suna Shata Ikon Allah. Sannan har ila yau yana wallafa nasa littafin na ƙashin kansa mai suna Madi Mai Dogon Zamani, Shata da Kundin Waƙoƙinsa, mai ɗauke da shafuka 780. Daga bisani wannan shiri zai riƙa kawo muku waƙe-waƙe daban-daban na marigayi Dr. Mamman Shata don shaƙatawarku. Saboda haka ku kasance da wannan shiri na Shata Ikon Allah. To masu kallon mu, ina fata kun ji kaɗan daga cikin tarihin Dr. Aliyu Kankara, wanda masani ne a harkokin da ya shafi Alhaji Dr. Mamman Shata, kuma yana ɗaya daga cikin mawallafan nan littafin Shata Ikon Allah, kuma ya wallafa nasa littafin wanda tana kan hanya yanzu haka, wadda ake ce da ita Shata Madi Mai Dogon Zamani, wadda ga bangonta ma nan wanda muke tafe da ita. To yanzu za mu faɗa cikin abin da ya shafi rayuwar Shata kacokar.
Naji.
Muna so ka fara ba mu tarihin Shata, ƙabilarsa da mahaifarsa zuwa dangantakarsa da sauransu.
To, idan ka tafi birnin Kebbi, kafin ka shiga birnin Kebbi akwai wani gari da ake kira, ba birnin Kebbin ba, kafin ka shiga amma Argungu. Akwai wani gari da ake kira Sanyinna, wanda a yanzu cikin jihar Kebbi ne. To akwai wani mutum da ake kira Malam Muhammadu. Yana kiwon shanu da kuma kiwon tumakai haka. To a lokacin nan an yi fari cikin 1800, shekara ta 1800 daidai wa daida. An yi fari, babu ruwan sama, saboda haka dabbobi babu abin da za su ci. Sai ya ce ma yaro ne Musa, mu yi hijira daga nan wurin. Sai ce to Allah baka nasara, ai yayi daidai. Saboda haka suka yi hijira sai suka yi gabas. Ba su yi linzami ko ina ba sai inda Karaɗuwa take yanzu. Karaɗuwa ga ta nan kusa da Musawa. Nan suka samu dausayi, suka samu lema, ga ruwa, ga kwari.
Kuma dama lokacin akwai gari a wajen Karaɗuwa ko?
Babu gari a wurin. Suka share hili, dajin Allah ne, suka aje dabbobinsu, suka yaɗu, suka ci gaba da yaɗuwa. Aka yi ta rayuwa a nan wurin. Amma har gobe wasu mutane ba su san cewa wannan mutum sunan shi Malam Muhammadu ba. Saboda haka ana nan, ana nan da arziki ya yaɗu na dabbobi sai ya tashi shi Malam Muhammadu. Sai ya ce zan gusa daga nan kudu kaɗan. Kudu kaɗan da Karaɗuwa nan Musawa take. Ya ce zan gusa kaɗan in yi wani sansani. Sai ya ɗibo su dabbobin saboda yawan dabbobin ya rinjayi wurin, ya yi wurin ƙarhi. Sai ya tafi da su ya kai su wannan wuri inda present day Musawa take yanzu.
Eh, na gane.
Ya ajiye, ci gaba da rayuwa shi da iyalin shi, shi kuma yaron shi Musa yana can wan'in wuri inda suka fara zama.
Eh, na gane.
To ana nan, ana nan, ran nan sai Allah ya mai rasuwa. Da ya rasu sai aka ce to ba mai riƙe wannan iyali nashi sai wancan mutum Malam Musa, babban bara nashi.
Na gane.
Sai ya tashi ya je sai ya zanna ya tsare wancan wuri tare da iyalan wancan mutumin da dabbobin shi. 'Ya'yan shi kuma da ya haifa sai suka ci gaba da riƙe mai wannan wurin inda Karaɗuwa take. To idan yara za su tashi su je su kai mai ziyara can inda yake shi Malam Musa, sai su ce za mu je sansanin Musa. To ka san yau da gobe shi Bahaushe yana da lalaci. Yana da lalaci. Yanzu mutum in suna ne Badamasi. Mu shi ya sanya harshen mu yake da daɗin gaske, kuma duk wani harshen da ya zo in contact da harshen Hausa, za ka ga Hausa ta haɗiye shi. Saboda Hausa muna iya karya ta mu haɗe ta yadda muka ga dama. Wato ita ce ta yi kowane yare rashin ƙa'ida a rayuwa. Ita Hausa. Yanzu mutum in suna ne Badamasi sai a ce Badama in an ga dama. Idan mutum suna ne Sabitu, in an ga dama sai a ce mai Sabe.
Mace ga ta sunanta Aisha, sai a ce mata A'i. Idan mutum suna ne Aliyu kamar ni kenan, sai a ce mai Ali. Wai har ma dan ma kankan ba ana iya ce mai Gadanga. Kaga gara ka ce Alin da ka ce Gadanga, amma saboda wai a dai karya, dole wannan ɓoyin da wannan dungun sai an yi shi. Ka san Bahaushe na da dungu. To yau da gobe ana cewa sansanin Musa, mu tafi sansanin Musa, mu tafi sansanin Musa, sai abin ya koma Musawa for short. Ka ji yadda aka yi garin Musawa ya tashi.
Mutum jihar Katsina. Don murna ‘yan jiha Katsina. Don murna ‘yan jiha Katsina. Saura ƙyas su taɓo ni ‘yan Katsina. Saura kaɗan su taɓo ni ‘yan Katsina. Saura kaɗan su taɓa ni ‘yan Katsina, hannu ka miƙe kamar a buga. Kun ja sanda kamar a buga. Can Umaru yaro sai ya hana. Kafin mu harɗe sa'i sai ya hana. Haushi sun kaban Katsina. Haushi sun kaban Katsina. Abin ga abin haushi cikin Katsina. Ni neman aure aka je shi da ni, ɗaurin aure aka je shi da ni, a zo kawo amarya wani a ce mani, tashi ba a kiɗa. Na yi al'ajabin goyon Katsina. Ni neman aure a je shi da ni, ɗaurin aure a je shi da ni, a zo kawo amarya wani a ce mani yanzu ba bidi'a. Ni za ku cewa yanzu ba bidi'a. To bari ku ɗauko amaryan likau in bi ta baya ina ta zuga, ina waƙan mota ‘yan yara in kin je kulki ka ba da batu. Yarinya kulki ka ba da. Rannan na ji kwaran maniya ɗakin yarinya ta ki ba da batu. Abu ya ki ta ki ba da batu.
To ana nan ana nan sai ya mutu, sai ɗanai sai ya gaje wannan wuri, shi Musa, wanda daga gare shi ne aka samu Musawa.
Musawa, eh.
Da ya gaje wannan wuri ana nan ana nan, to zamanin Sarkin Katsina Umarun Dallaji. Saboda haka sai mutanen wurin sai suka je suka kai cappa ko kuma suka kai gaisuwa ga Umarun Dallaji Sarkin Katsina a nan cikin garin Katsina. Sai suka ce suna so ya taimaka masu ya aiko da tawaga a zo a naɗa masu sarki a nan tsakaninsu. Da ya zo sai ya naɗa masu shi wannan ɗan ɗan Musa ɗin, ana ce mai Ali. Sai aka naɗa masu shi, shine mai kula da wurin, shine sarkin su. Ana nan ana nan da ya rasu sai aka naɗa ɗanai. To ɗan nashi yana cikin mulki, shi kuma can Umarun Dallaji Allah ya mai rasuwa cikin 1850 daidai. Saboda shi 1835 ya hau mulki. Allah ya mashi rasuwa cikin 1850. Da ya rasu sai Bello ya gaje shi. To sai Bello sai ya aiko da ɗa ne wanda ake kira Ibrahim sarkin, shi Bello Sarkin Katsina. Sai ya aiko da ɗan ɗan shi. Sai ya zo sai ya ce to wannan sarauta ta waɗannan mutane Sanyinawa da suka taso daga Kebbi yanzu babu ita, an keɓar da ita gefe guda. Yanzu za a riƙa naɗo mai masu sarauta ko mai unguwa ko wani mai sarauta a wurin, za a riƙa kawo shi daga Katsina, daga can gidan sarki. Ka fahimci yadda labarin yake?
Na gane. Eh, na fahimta, na fahimta.
Sai naɗo ɗanai Ibrahim. Banda wannan ɗan ɗan Musa da ya rasu sai aka naɗa shi Ibrahim.
Na gane.
To shine sai suka taho layi. To da dynasty na Sarkin Katsina Umarun Dallaji ya kawo ƙarshe. Wato shi Sarkin Katsina Abubakar, ka san he was not in good terms da Turawa.
Bai shiri da Turawa ko?
Bai shiri da Turawa, kuma shine last ruler na Katsina a gidan Umarun Dallaji. Layin gidan Umarun Dallaji. Ka san shi Umarun Dallaji shi ya anso tuta wajen Sarkin Musulmi mai martaba Shehu Usman Dan Fodiyo.
Na fahimta.
Da ya je an so tuta ya zo ya kori Sarkin Katsina Magajin Haladu. Da Magajin Haladu ya tafi Maraɗi, shi kuma sai ya koro Hakimin shi da ke can. Ka san ai ya naɗa hakimai ko da Maraɗi protectorate ce ta Katsina.
Na gane.
Province. Cikin Katsina take.
Na gane.
To da ya ji haushi an je an anso tuta wajen Shehu Dan Fodiyo, an zo an kore shi. Shi kuma da ya danƙara da gudu ya tafi Maraɗi, sai ya koro ya hurgaɗo hakimin shi da ke can Maraɗi.
wancan Eh.
Da ya zo sai ya haɗiye ta kuka gaban Umarin Dallaji, ya ce abin da kai magajin Haladu sarki ya koro ni, nima ya maimaita abin da kai mana a kaina. Sai ya ce ka manta da shi, mu je can wurin Kurhi sai a baka sarauta. To shi yasa har gobe masu sarauta Kurhi su ne jinin waɗancan mutane da suka yi sarautar Maraɗi. Shi yasa ake ce musu Maraɗin Katsina. Ka fahimci magana?
Na fahimta.
Shi kuma magajin Haladu da ya tahi shine layin shine aka yi ta samun waɗannan sarakuna, aka yi ta samun sarakuna har aka samu Sarki Buzu. Sarki Buzu mijin mai ɗaki wanda Shata ke maka, wanda ya rasu kamar shekara 12 da suka wuce. Sai wannan kanan shi yake yi yanzu.
Na fahimta.
To wannan layi da suka taho suna ta sarauta, suna ta sarauta a can garin Musawa, ana nan ana nan sai cikin 1922, shekarar da aka yi Shata kenan, shekarar da aka kori hwarin Dango kuma aka shekarar mutuwar shanu.
Haka ne.
Shekarar ne kuma aka kori hwarin Dango.
To bari in Ta.
ina zuwa. A daidai wannan shekarar sai shi Sarki Abubakar sai ga akwai buƙatar su waɗannan mutane kada a yi neglecting ɗinsu.
Su Sanyinawa kenan.
Sanyinawa. Saboda haka sai aka naɗa masa sarauta, sai aka ce za a sa magajin gari. To sai aka ɗauko cikin wannan layi nasu su Musa, sai aka riƙa naɗa magajin gari, magajin gari, magajin gari. To daga 1950 akan wani ana ce mai Ɗan Mirɗau, sai sarautar magajin garin sai ta dakata a nan wurin, sai aka ce a maida masu su Sanyin na. To Sanyin nan farko da aka fare a Musa shine Shata, shine Sanyin nan Musawa na farko. Shi kuma an naɗa shi 1980 daidai. To da kuma ya rasu sai bara zuwa bara wancan sai na ji an ce an naɗa wani Sanyin nan, amma ba daga cikin zuriyar su Shatan ba ne. An ce daga wani gida ne daban aka samu shi. Eh, to kajin da magana take.
To masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah. Dokta, za mu ɗauko daga iyayen Shata. Daga mahaifiyarsa zuwa mahaifinsa.
Nan muke tahi ai kan wato tahiya muke za mu kawo daidai dacin nan wurin.
To shi kenan.
Wankin mutum wanda ya rasu, Ali. Da Ali ya rasu ɗan ɗan Musa, sai Sarkin Katsina Umarin Dallaji sai ya aiko da Bello ɗanai. Yana yi masa sarauta a wurin. Da Umarin Dallaji ya rasu cikin 1850, sai Bello aka yi mai sarauta sai ya koma. Shi kuma sai ya naɗo ɗanai Ibrahim. Sai ya zo yana sarautar Musawa. To ka fahimci yadda aka kawo kan magajin gari. Daga magaji, magaji, magaji kan Ɗan Mirɗau 1950, sai aka dace abin, sai aka ce a mai da shi Sanyin na. Tunda ai dama daga Sanyin na ɗin suka taso ta ƙasar Kebbi. To a wannan layin ne aka samu Baƙo. Shi kuma Baƙo shi ne ya auri Dije mai kitso. Sai suka haihi baban Shata.
Ku zo yara mu je Sokoto. Ku zo yara mu je Sokoto. Ku zo yara mu je Sokoto. Don in gaida mata biyu. Da A'ina da ‘yar tsohuwa. Kai ku zo yara mu je Sokoto don in gaida mata biyu. Da A'ina da ‘yar tsohuwa. Hajjaju ta A'i ‘yar tsohuwa. Duk mace in akwai hankali ba ta ja da ‘yar tsohuwa. Ana hore ku ‘yan Sokoto. Mamman bale matan da a Sokoto. Kai ko ba san ja da ‘yar tsohuwa. Ba ma yanzu ba ko a daure ba mai ja da ‘yar tsohuwa. Ba ma yanzu ba ko a daure ba mai ja da ‘yar tsohuwa.
Yanka ta kaufi ko yayyan ƙwarai. A ta kaufi ko yayyan ƙwarai. Kuma ga makaɗin ta na mammalo. Da Katsina mu can na taho. Sakwato inda ya tsohuwa. Kaga hula muna mai nono, kaga tuwa muna mai nama in sha in gaida ya tsohuwa. Sannan hajja ta ya tsohuwa. Kana yi gasa da ya tsohuwa ki daina Aisha ta gani. Sai mai gasa da ya tsohuwa ki daina Aisha ta jifa. Sai ina mai da ya tsohuwa ki daina Aisha ta jifa. Ke ki daina Aisha ta jifa. Mace don mai yada ya tsohuwa a Sakwato ba ta kwana huɗu. Mai gasa da ya tsohuwa a Sakwato ba ta kwana huɗu. Idan kuma ta cika kwana hudun tana ida su keken kurkuku idan ta jada ya tsohuwa. In dai ta cika kwana hudun tana ida su keken kurkuku in kin jada ya tsohuwa. Ni ba ni san mai jada ya tsohuwa. Kwane mai kiɗa Mamman ba na jada ya tsohuwa. Diya hajiya, uwa hajiya, kanwa kudu a ya tsohuwa. Ya uwa kudu a ya tsohuwa. Eh? Ya uwa kudu a ya tsohuwa. Hajjaju ta a ya tsohuwa. Hajjo ya hawa ya tsohuwa. Hajjo ya hawa ya tsohuwa. Kwanji kukunanta ya tsohuwa. Na gode ‘yan malan Garba ga kyauta da ya tsohuwa.
Ni ka oro.
In same ke ba mu ya tsohuwa.
Kanwa Aisha.
In same ke ba mu ya tsohuwa. Na gode wa uwan mai nasara hajji ta a'i ya tsohuwa. In na batu ya na gode hajji ta a'i ya tsohuwa. Na gode mace gwaggon Nana hajji ta a'i ya tsohuwa.
Mai kirki da sanin ƙa'ida.
Ga kirki da sanin ƙa'ida ga hajjo ta a'i ya tsohuwa. Ga ku zo zan gaida ya tsohuwa. Zo zan gaida ya tsohuwa. Haka je kalanguna ya canza ya ga ta a'i ya tsohuwa. Da a birni za ni je Sakkwato.
Da ku shirya za ni je Sokoto.
Muna zuwa malam, muna zuwa.
Da ku shirya za ni je Sokoto don in gaida mata biyu. Ku shirya za mu je Sokoto don in ga Sokoto tun da na ta da ‘ya'ya biyu. Da sa'a mun ka zo Sokoto tun da na ta da mata biyu. Wato ciki da a'ina da tsohuwa. Da a'ina.
Shi baban Shata suna ne Malam Ibrahim Yaro. Amma an yi mai laƙani ko kuma nickname da suna Raruma. Abin da ake nihi da Raruma, irin shegantaku ne irin na abokan shi da suka yi ƙuruciya da a wancan lokaci. Shi Raruma bai da wani takamaiman sana'a. Idan ana aikin gayya da ya hito ƙofar gida ce me ake na wani, sai a ce ai aikin gayya za a tai gonar wane. Sai ce to a tai da ni, sai ya shiga cikin gayya sai a tai da shi. Idan ka zo suna zaune suna hira, idan aka zo aka ce, idan wani ya zo ya ce ni ko wallahi yau kaza nake so in ci, ga kuɗi na, ina so in je kasuwa in sayo kaza nan bakin yara. Sai shi baban Shata shi da kanshi sai ya anshi kuɗin naka, sai ya shiga gida, sai ya kamo kaza tai da yake kiwo sai ya baka. Wato bai da wata sana'a takamaimai. Idan ana aikin gayya ko kuma aka ce wani ya zo yana so za a mai faskaren ice, sai ya ce kawo kuɗin ni bari in je in maka. Idan Turawa suka zo, Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, zan kuma bayan ya rasu aka yi Sarkin Katsina Usman Nagogo. Idan ka san shi Muhammadu Dikko ya yi friendship da Turawa, mutanen shi ne sosai.
Ya yi abota da su.
Ya yi abotaka da su, saboda haka shi ma ya fara kawo wasan holo a Najeriya cikin 1924. Shine kuma life patron. Da ya rasu kuma sai aka yi Sarkin Katsina Nagogo life patron. Da ya rasu aka yi Sarki Kabiru life patron. Da kuma ya rasu Kabiru, muna alfahari kuma mu Katsina kuma muna takama. Duk ya kawo wasan holo, kuma har gobe wasan holo ana alfahari da shi a Najeriya. Katsina ita ce tushen polo a Najeriya. Sarkin Katsina na yanzu Alhaji Abdulmumin Kabir Usman mai martaba shine life patron na holo a Najeriya, na club ɗin holo a Najeriya. To da Turawa suka ga ya hirin goma su da kyau da kyau, sai suka yi ta abotaka da shi. To suna buƙatar hwatu, hwata na kada. Hwata haka ta kada.
Eh, na fahimta.
To sai ya ce musu babu inda za ku je ku nemi wannan hwata ta kada sai Musawa. To tun zamanin Sarkin Musawa Yaro aka zo kan Sarkin Musawa Abubakar Audu, sorry, Audu. Dan zamanin Audu ne aka yi Shata. Aka zo kan Sarkin Musawa Usman Liman Durbi, yayan Usman na Gwaggo, Sarkin Katsina. To duk wannan zamani Turawa sun zo sun yi shawagi, sun yi hidima, sun barje gumunsu, sun yi abin da suke so a cikin ƙasar Musawa. To a lokacin nan Musawa kewaye take da tafkuna. A cikin garin Musawa duka akwai tafkuna da irin gehen Musa, su tafkin Tetuna, su ina ne, su dacin gaba, su dacin yamma, duk muna zuwa kan wannan. To akwai kadoji a ciki. Wato su mutanen Musa sun gaya mana sun ce su kada kamar wani tarihi ne ya zama musu, ya zama musu kamar wani jiki. Yadda kuke da Yankari Game Reserve a ƙasar Bauchi, haka su ma mutanen Musawa suke da kadoji. Wato asalin abin su kadojin ina jin jini suka biyo. Sanyin naɗin ta ƙasar Argungu, ta ƙasar Kebbi, nan an yi kiwon kadoji, mutanen garin suna da alaƙa da kadoji. To kuma da waɗannan mutanen biyu suka yi hijira suka dawo nan, sai suka taho da waɗannan, ba wai sun ɗauko kadojin ba ne sun taho da su. A'a, sai jinin abun ya biyo su. Saboda haka da an gaya min ma aka ce duk yaro ɗan ƙasa da shekara 35, ɗan sama da shekara 35, abin da ya daga shekara 35 abin da ya sama, da ka diba nan ɗin shi, in dai cikin garin Musa aka yi, za ka ga hoton kada ɗan dattijo, za ka ga tambarin kada.
Wa yake buga musu?
Al'ada ce. Kamar tsaga ce tamu ta Katsinawa.
Eh, na fahimta.
Ka san wannan kalangun, ka ga ai wannan kalangun na Katsinawa ne ko? To su ma mutanen garin Musa suna da wannan tabi'ai. Al'ada ce, duk yaron da aka haifa daga ɗan shekara 35, daga bakin 1998 lokacin da na je Musawa, suke gaya mun suka ce daga 98 duk ɗan shekara 35 backward abin da ya ƙasa, abin da ya sama. To za ka ga mutum yana da tambarin kada. Kana yawo cikin garin Musa sai ka ga kada kawai ka ci karo da shi. Kuma bai ma komi. Kuma baban Shata shine ya fara kiwon kadoji a cikin Musa.
Allah, don Allah, Allah. Ya da. Da Da na ce mai jalla.